Duka mutumin da ya kawar da kai, yake ƙoƙarin fahimtar addini ta hanyar karatu, kuma ya nisanci sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci abin da magabata suka rayu a kai cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, fa yaqulu, kawai sai ka ji ya ce waqa'a fi khatiri kaza, ya ɗarsu a cikin zuciyata cewa a iya yin kaza a matsayin addini.
Na'am.
Aw akhbarani qalbi bi kaza, ko zuciyata ta bani hadisi cewa ku yi kaza. Wato yadda gulatu sufiya take cewa haddathani qalbi an rabbi, wato zuciyata ta ruwaito min hadisi daga Ubangiji na kai tsaye. Kaji sanadin daga shi sai zuciyarsa sai Allah kai tsaye. Fa yahkumuna bima yaqa'u fi qulubihim, sai su rinka yin aiki da duk abin da ya ɗarsu a cikin zukatansu. Wa yaghlibu alaihim min khawatirihim, su rinka yin aiki da duk abin da rinjayen tunanin zuciya ne ya kawo. Wa yaz'umuna anna zalika li safa'iha min al-akdari, har su rinka cewa ai abin da yasa zukatansu suke yo aman irin waɗannan ilimi da cewa yi kaza ka bar kaza, saboda zuciyar ta tsarkaka, ta zama tangararan min al-akdari, daga dukkan wani datti, wa khuluwiha an al-aghyari, kuma ba kowa a cikinta sai Allah tsantsa. Da haka sai zanto duk tunanin shi daidai yake da wahayi. Fatatajalla lahum al-ulum al-ilahiyya wal haqa'iq ar-rabbaniyya, dukkan wani ilimi kai tsaye daga Allah zuwa gare su sai ya bayyana a zuciyar. Dukkan waɗansu haqa'iq na Ubangiji sai ka sun ce ilimin sa ladunni ne, abinda suke da ilimi ladunni ba koya suka yi wajen wani malami ba, kai tsaye Allah ne ya sanar da su, sun fi ƙarfin su koya wajen wani malami. Da haka ɗaya daga cikin su yake aibatawa mai karanta Alkur'ani ko mai karanta hadisi ko mai karanta fiqhu, sai ya ce da shi akhastum ilmakum an ulama'ir rusumi mayyitan anil mayyit wa akhadna ilmana anil hayy allazi la yamut. Sai ce ku kun koyi ilimin ku ne daga malaman shari'a, malaman rubutu akan takarda, sai sun rubuta su iya. Matacce ya ji daga matacce, matacce daga matacce, haka ko koyi ilimin ku. Amma mu mun koyi ilimin mu kai tsaye daga rayayyen da baya mutuwa, wato Allah kenan.
Subhanallah.
Fa yakifuna ala asrar al-kulliyat, wannan ke ba su damar su san sirrin dukkan waɗansu jumlatattun abubuwa a tattare. Wa ya'lamuna ahkamal juz'iyyat, kuma su gane hukunce hukuncen al'amura a rarrabe a fayyace filla filla. Fa yastaghnuna biha ana ahkami shara'i al-kulliyat, sai kaga cewa wannan ma ya sa ba sai sun yi aiki da dukkan wani wajibi da ya tabbata cikin Alkur'ani ko hadisi ba, ba sai sun yi aiki da duk wani mustahabi da ya tabbata cikin Qur'ani ko hadisi ba, saboda suna da wani ilimi kai tsaye wanda ya sha bamban da na shari'a. Wa yaquluna, sai kaji suna cewa hadhihi al-ahkamu ash-shar'iyyatu al-amma, waɗannan hukunce hukunce na shari'a, yi sallah, yi azumi, yi zakka, kar ka yi sata, kar ka yi kisan kai, kar ka yi zina, kar ka yi fashi, kar ka yi menene, inna ma yahkumu biha yuhkamu biha alal aghbiya wal amma, ana aiwatar da su ne akan wawaye, gidadawa, waɗanda ba a yi musu kashafi ba. Wa amma al-awliya, amma waliyai wa ahlul khususi da ke bantattun mutane, fala yahtajuna tilka nusus, ba sa wani bukatan wani nassi na Alqur'ani ko hadisi. Wa qad jaa fi ma yanquluna, har ya zo ma cikin abin da suke hikaito wa juna, istafti qalbaka wa in aftaka al-muftuna, duk wani wanda zai ma fatawa a duniya kada ka karɓa sai ka tuntuɓi zuciyarka, shin in karɓa? In zuciya ta ce eh to karɓi, in zuciya ta ce a'a ƙyale masa kayansa. Wa yastadilluna ala hadha bil khadri, sai su rinka kafa hujja da al khadr, cewa Annabi Khadr yayi zamani da Annabi Musa, kuma gashi Annabi Musa na kan shari'arsa daban, Annabi Khadr na kan shari'arsa daban. Annabi Musa yana da ilimi ne na shari'a, ilimin zahiri. Annabi Khadr suka ce yana da ilimi ne na baɗini, ilimin haƙiƙa. Da akwai bambanci a wurinsu tsakanin haƙiƙa da shari'a. Suka ce a shari'atu lil awam, shari'a ta gama garin mutane ce, wal haqiqatu lil khawas, amma haƙiƙa kuma ta keɓantattun mutane ce. Suka ce don haka da Annabi Musa ya ga Khadr zai kashe rai, sai ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukura. Dan da shari'a yake aiki, ki za ka kashe rai tsarkakakkiya ba tare da ta yi laifi ba, lalle ka zo da munkari. Da ya ga zai huda jirgin ruwa ya ce a kharaktaha li tughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Da ya ga ya hana garu faɗuwa ya ce laushi ita lantakasta alaihi ajra. Suka ce da shari'a yake aiki, shi yasa ya masa inkari. Amma Khadir sai ba shi ansa da haƙiƙa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ni ne nace Annabi Khadir, amma su a wajen su Khadir ba annabi ba ne ba. Sun yi iyakacin ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa Khadir waliyi ne.
To.
Me suke so su tabbatar ƙarƙashin wannan?
Idan sun tabbatar da walitakarsa, to sai su ce maka ashe waliyi ya fi annabi matsayi.
Na'am.
Wannan suke so su gina. Wali ya fi annabi matsayi, kamar yadda ɗaya daga cikin su ke cewa maqamun nabiyyin fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Matsayin annabawa a barzahu fuwaiqar abin nan fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Matsayin annabawa yana dan sama da manzanni kaɗan, amma ko bai kai matsayi na wali ba. Wato yadda jari yake, wali na sama, sannan annabi, sannan mursali a ƙasa. In ka yarda da wannan aqidar, duk wani wali a duniya ya fi dukkan annaban Allah da ya turo.
Subhanallah.
Waɗannan maganganu kuma suna nan cikin littattafansu.
Kwarai.
Dan suka yi musu sai mutum ya foto sa sai ya raba wa mutane. To amma ba za su yi wannan musu ba, sai dai su yi musu to ta hanya ta daban. Amma dan kaga maganan Qurtubi ce, maganan Qurtubi ce, gashi nan mutum yana da dama ya ce ba haka Qurtubi ya faɗa ba. Ina kawo sharhi daga bakina, amma maganan ta Qurtubi ce.
Kwarai.
Sai ce wai sadulluna ala hadha bil qadr wa annahu istaghna bima tajalla lahu min tilka al ulum. Khadr ya kafa hujja, ya wadatu da abin da ya bayyana gare shi na ilimi na baɗini, amma kana inda Musa ba ruwan shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi min tilkal fuhum na fahimtar sa ta shari'ar sa. Sai Qurtubi ya ce wa hadha al qawlu zandaqatun wa kufrun.
Kwarai.
Ai ba sai na fasara da Hausa ba wannan. Sai na fasara da Hausa. Abin da ya faɗa kenan. Wannan shine aljami' li ahkamul Qur'an na Imam al-Qurtubi.
Na'am.
Ya mutu a shekara ta 671 bayan hijira. Yau muna 1425, shekara 100 nawa baya. Ballantana ka alakanta shi da wahabiyawa, a ce wahabiyawa ne, a ce yan izala ne, yan zulzalaha ne. Gashi dai Qurtubi shekara ta 700 671.
Na'am.
Wato su yadda sufaye suke, ya yan uwa, akwai sufiya da ake kira al-mu'tadilun, waɗanda suke daidaitaccen ra'ayi cikin sufaye, irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Sahal bin Abdullahi Tustari, irin su Muhammad Al-Junaid bin Muhammad Al-Qawariri, manya-manya waɗanda an riga an san su, da kansu suke cewa tariqatuna hadhihi madbutatun bil kitabi was sunna. Wannan tariƙar tamu a ɗaure take gam da alqur'ani da hadisi. Sai ce wa man lam yaqra al-qur'ana, duk wanda bai karanci alqur'ani ba, wa yaktubil hadisa, bai rubuta hadisin manzon Allah ba, wa yatafaqqah, bai karanci ilimin fiqh ba, fa laysa minna, baya cikin mu.
Na'am.
To kaga waɗannan al-mu'tadila cikin sufiya kenan, waɗanda suke daidaitattu akan tafarki, ba sa kaucewa qur'ani, ba sa kaucewa hadisin manzon Allah, ba sa kawo bid'o'i. Amma al-ghulat cikin sufiya su ne waɗanda za su kawo wani abu su ce yafi alqur'ani, su kawo wani abu su ce yafi hadisin manzon Allah, ƙarshe ma su ce su suna da hakika, ba ruwansu da shari'a. To irin wannan su ne Qurtubi ke magana kansu a nan gurin, kuma akan su kullum muke magana lokacin da muke magana akan sufaye. Duk wanda yake son sufancinsa ya samu gindin zama shine sai ya tsaya inda waɗancan na asali suka tsaya, babu ƙari babu ragi. Amma sai mutum ya zo ya shiga inuwa sai ya ƙara mata faɗi, ya kai ta inda bai kai ta ba. Kaga wannan shi yasa ba za mu taɓa yarda da su ba, ko ba haka ba? To kaga wannan dai maganar Qurtubi ce, ba wani ba wahabi ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Da haka dai ya kamata a yi hattara. Bai halatta wa mutum ya kawo wani abu ya zo ce ya fi alqur'ani, ko ya kawo wani abu ya zo ce ya fi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.